Rabon cikin kuɗaɗen na naira miliyan 250 ga wakilan al'ummomi 25 daga sassa daban-daban na jihar Zamfara domin aiwatar da ayyukan ci gaba a yankunansu ƙarƙashin shirin tada komadar corona, wato na gwamnatin jiha mai taken ƙudurin Matawalle nan da shekara ta 2023, ya biyo bayan ba su horo na musamman da hukumar inganta rayuwar al'umma ta jihar Zamfara ta yi kan dabarun aiwatar da ayyukan gadan-gadan. Gwamna Bello Muhammad, wanda kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki na jihar Alhaji Muhammad Tukur ES wakilta, shi dai ne gabatar da cikin kuɗaɗen tare da yin kira gare su da su kwatanta gaskiya da kuma tabbatar da aiwatar da ayyuka masu inganci don amfanin al'ummomin su da kuma ɗorewar wannan shiri.
Idan mun yi gaskiya muka aka zo aka iske komai lafiya lau, to za mu samu abin da ya kamata mu samu, kuma ina kyauta so zai lunka wannan da ake sama kan shi. Amma idan muka sa almandahana da rashin gaskiya, to gaskiya zai dawo da abin da muka samu ƙasa.
Haka ma an kaddamar da rabon tallafin naira miliyan 36 ga gajiyayyu 1,200 da kuma wasu naira miliyan 79 ga matasa 886 da za su riƙa gudanar da ayyukan tsaftace muhalli a ƙarƙashin wannan shiri. An dai tsara gajiyayyun za a riƙa ba su kyautar naira 5,000 kowane wata kowannensu, yayin da matasan za su riƙa karɓar alawus alawus na naira 15,000 kowane wata har tsawon shekaru 2.
Mai girma gwamna da ya yi ƙoƙari ya kawo wannan abu a cikin jihar Zamfara, muna roƙon Allah ka biya mai buƙata ta yi.
Wasu dai suna ganin kamar dai ne kamar bayi ba, to mu dai gaskiya mun ga zahiri, kuma Allah ya saka da alheri.
Ina irin haka dan kasuwanci haka na ɗinkin tela, to sai dai ya kasance kuma ba tawa bace, amma yanzu da Allah ya hore min waɗannan kuɗin zan yi ƙoƙari in ga na mallaki tawa.
Babban manajan hukumar inganta rayuwar al'umma ta jihar Zamfara, Alhaji Garba Muhammad Gusau, ya ce da wannan kaddamarwar ayyukan da aka shata aiwatarwa al'ummomin 25 za su soma gadan-gadan.
Da mun ƙara wannan zagaye za mu sake ɗauka wayansu insha Allah, duk iyaka gwargwado hali, don baka iya haɗa ko baka iya game kowa da yawan ga aiki, amma da Allah ya hukunta za su samu, za su samu.
Cikin kuɗaɗen da aka raba wa al'ummomin na matsayin kashi 50 daga cikin 100 na adadin kuɗaɗen da aka shata za a kashe wajen aiwatar da waɗannan ayyuka, kasancewar wasu daga cikin ayyukan an shata za su laƙume naira miliyan 10 kowannensu. Jamilu Ibrahim Gusau.